أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tsokaci da tunasar da juna kan abin da ya shafi wato addininmu na musulunci. Za a ga na rubuta wato tsokaci akan maganganun munafukai biyu, gajeren tsokaci akan maganganun wasu munafukai biyu. Kamar yadda aka sani, wato a kwanakin nan, wato mahaifiya wato ta Jaki Baka Jin Bugu, Ummi, Allah ya mata rasuwa, wanda maganganu sun yi ta gabata irin yin da wato wasu daga cikin masu nasabta kansu da sunna suka fito suna wato aibanta ta, ko suna zaginta, ko suna Allah ya ƙara nauyin ƙasa, suna mata mummunan addu'a, wato ƙoƙarin wato bisa ƙoƙarin wato su rama abubuwan da ya ringa yi wa malamanmu na sunna, ko in ce abubuwan da suka ringa yi wa malamanmu na sunna na tura su wuta da walakanta su da cin mutuncinsu da zagin su. Sai wasu suka yi ta ƙoƙarin su ma su rama irin kwatankwacin abin da aka mana, wanda muka zo muka faɗakar da yanwa muka ce hakan ba daidai ba ne. Ba a wato tunkuɗa kuskure da kuskure. Idan shi ya yi hauka, ya yi jahilci, ya yi hayaniya, to mu Ahlus Sunna wal Jama'a wato muna da tsari, ba muna tafiya wato akan duhu ba ne, ba muna tafiya wato akan harigido ba ne, a muna tafiya ne akan haske da dalili da hujja. Duk wani abu da za ka yi a matsayinka na Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zamanto kana da hujja akai, bayan kana da dalili akai kuma ka yi shi dan Allah. Kar ka yi dan in ci mutuncin wani, ko dan in zagi wani, ko dan in kaskantar da wani, a kai dan Allah. So kusan wato wannan abin da ya faru, alhamdulillah, ɗaiɗai ko ire na irena waɗanda suke jingina kansu da sunna mun fito mun yi nasiha wa 'yan uwa. To kuma alhamdulillahi mafiya yawa daga cikin 'yan uwa sun daina wannan aibanta wannan mata da ta mutu. Har ma muke cewa idan dole sai ka yi magana, ka ce Allah ya ji kan musulmai. Idan ba ta da irin wannan aƙida nasu na Tijjaniyan, a gurinta ba ta yadda Salatul Fati ya fi na Annabi ba, ba ta yadda Salatul Fati ya fi Alkur'ani ba, ba ta yadda da neman agajin waliyai ba, ba ta yadda da neman taimakon waliyai ba, ba ta yadda da bauta wa waliyai ba, ba ta yadda da shirka da ake a cikin Tijjaniya ba. Idan ba ta yi imani da wannan ba, shikenan, addu'a ta shiga cikin addu'anka, kace Allah ya ji kan musulmi. In kuma duk wannan shirka da ake da kafirci da wato na cikin Tijjaniya tana da imani da shi, to shikenan, dama addu'anka wa musulmi kai. To abin ban mamaki, sai aka samu wasu munafukai biyu sun fito suna bayani akan abin da wai aka yi wa maman Jaki Baka Jin Bugu. Kamar yadda muka bara, mu ba mu goyi baya ba. To amma su wannan munafukan, tambayan da za mu musu na farko, akwai wannan Nuru Maja ya fito wai abin ya ɗaga masa hankali inda ya ji mutane suna ta kaza suna ta kaza akan mahaifiyan shi wannan malami da ta abin nan. To amma idan ba munafurci ba, tsakaninka da Allah, in dai dan Allah kake yi, lokacin da ya zo ya ce Albani ya yi mushi yana wuta, lokacin da ya ce Sheikh Jafar ya yi mushe yana wuta, lokacin da ya ce Dr. Idris maƙiyin Annabi ne yana wuta, me yasa baka fito kai magana akan wannan ba? Nuru Maja, me yasa baka fito kai magana akan wannan ba? Lokacin da ya aibanta Dr. Idris bayan mutuwansa, ya aibanta Sheikh Jafar, ya aibanta Albani Zaria, me yasa baka fito ka yi masa inkari ba? Me yasa baka fito ba? Shin su ba su da galihu, ba su da gata, ba su da iyalai, ba su da ɗalibai, ba su da almajirai? Me yasa Nuru Maja a wannan lokacin, me yasa a wannan lokacin baka fito ka yi masa inkari ba? Ok, ka nuna kenan dama kai ka fi kusa da Tijjaniya.
Ka nuna dama kai matsalan ka yanzu a ban kasa su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ko? To wannan dama illan maja kenan. Dama daga lokacin da mutum ya yi nisa a maja, to fa illa a gurinsa, matsala a gurin su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk wanda ya nisa a maja, to yana da ya san shi Ahlus Sunna wal Jama'a shine ba zai yadda a zo a haɗa wannan hayaniyan ba. Ba da za ka riƙe aqidanka, ka aje aqidanka, wato wanda kake tafiya akan haske, ka je ka bi wata hayaniya, ba zai yiwu ba. To idan ƙarshen mutum ya riƙa a maja, to bai yakan koma bai da abokan gaba sai Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina kaka lokacin da ya zage su Albani? Munafiki, ina kake a wannan lokacin? Me yasa baka fito ka ce baka ki bai kyauta ba? Oke, kana jin tsoro kar yan ɗarika su ce ka goyi bayan Ahlus Sunna wal Jama'a? Kana jin tsoron kar Ahlus Sunna su ce har yanzu kana nan dai cikin sunna? Amma tsabar rashin tsoron Allah ka fito ka ce abin ya ɗaga maka hankali, wanda ita Ummi ma ba wanda ya santa, ba abin da ta yi wa musulunci, ba abin da ta yi, ba ta da amfani cikin wannan al'ummar, da mutuwanta da rayuwanta duk ɗaya ne. Amma ka ce ya ɗaga maka hankali. Amma Albanin Zaria, ko kai shaiɗan ne, ko kai shaiɗan ne, kai ka san ya amfanar da musulunci. Ko kai shaiɗan ne, ka san ya gina wa abin da wa musulunci, daga nan har tashin kiyama za a ringa ambatan shi. Ko kai shaiɗan ne. Amma wannan zagin da ta yi wa Albani, no, yayi wa Albani normal. Sheikh Jafar abin da ya gina ya bari wa musulunci, har tashin kiyama ya zo ana amfana da shi, za a amfana da shi. Har tashin alkiyama za a amfana da turas na Sheikh Jafar. Amma lokacin da ya zo ya zage shi, ya ci mutuncin shi, baka ce komai ba. Sai na jaki baka jin bugu tsohuwansa ne, abin ya ɗaga maka hankali, ya dame ka. Dr. Idris, abin da ya ko makiyinsa ne, turas ɗin Dr. Idris daga nan har zuwa tashin alkiyama yana nan, za a ci gaba da amfana da shi. Amma baka ce komai ba da wannan yaron jaki baka jin bugu ya zo. Kamar yadda muka faɗa, mu ba mu goyon bayan wanda suka zo suka zagi mafiya ko suka ce tana wuta, ba karantarwar mu ba ne. To amma na shi lokacin da yi wannan ɓaɓatin, me yasa baka yi magana ba? Ai da sai kai balance, ka zamo adali. Wa'annan sun yi ba daidai ba cikin Ahlus Sunna, ka tsawatar musu. Wa'annan cikin yan bid'a sun yi ba daidai ba, ka tsawatar musu. To amma yanzu kai matsalan ka a gurinka, matsala a gurinka su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Matsala a gurinka su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. An taba mahaifiyan jaki baka jin bugu, wanda ba abin da ta yi wa musulunci, wai hankalinka ya tashi irin abin da ake faɗa a kanta. Amma shi abin da ya zo ya faɗa akan Sheikh Jafar, hankalinka bai tashi ba. Abin da ya faɗa wa Albani Zaria, kan shi bai tashi ba. Abin da ya faɗa akan Dr. Idris da sauran malaman sunna, hankalinka bai tashi ba. To sai mu dawo kuma shi kuma wannan shashashan yaron mara hankali, shashasha gauɗe, wanda da ni asalin ba ni so ma kwata-kwata ba a ce in zauna ina magana akan shi wallahi. Da shi jikan Rasul Jarima, asalin ba ni so in zauna ina magana akan shi. Sai da asalin kaska wa man yahun yasulul hawanu alai, asali bai kai ma kaskancin shi bai ma kai ka zo ka zauna ka bata lokaci akan shi. To amma wani sa ana magana ne sabila da wato wanda suke sauraron mutum, ta yi wani ta sanadiyan wannan maganan wanan ya halaka. Wai shi ma yanzu ya fito yana kumfan baki, wai an zagi mahaifiyar Abul Fati, wai an zage ta, wai a ina ka samu wannan a cikin sunna? To kai a ina ka samo munafurci a cikin sunna? Daga ni dai har kai mun yi ittifaki, Dr. Idris malamin ka ne kuma malamin mahaifinka ne. Ka amfana da shi, mahaifinka ya amfana da shi. Lokacin da shi wannan yaron ya fito ya zagi dakta, ina kake? Shin ka fito ka masa inkari, ka ce wannan abin da yi bai dace ba, baya littafi, ka masa? Munafiki tsinanne. Sai yanzu ne wato ka fito, wato ka nuna kai yanzu ka fi kusa da yan bid'a. To dama asali sunnan ba fahimtar ta kai ba, domin da ka fahimci sunna ba za ka fada cikin wannan harƙalla da hauka ba. Malaminka ne dakta, malamin ubanka ne. In baka yadda malamin ubanka ba ne, alal aƙalla ka yadda abokin ubanka ne. Amma wannan yaron ya fito bayan mutuwansa ya masa zagi ta uwa ta uba, ba irin walakanci da kowa raye ya kai wannan ka walakanta shi, ballance mai matacce. Amma baka fito ka ce komai ba. Amma yanzu an taba uwarsa, kai yanzu ka fito kana goye mata baya. Wai ina ka samu wannan sunna? Ina ka samu munafurci a sunna? Ina ka ce ka zamo zindiki a sunna? Ina ce ka zama abin nan? Ko da ke ban yi mamaki ba, kai ma zagin da ya masa zaka iya zuwa ka yi wa malamin ka, zaka iya. Tunda ka zo kana cewa ana ce kai jikar Rasul Jarima ne kuma ɗan Dakta Jaki, sai mu ce ɗa na hakika na kuma Bala Jaki. Domin in ka kira Dr. Idris, in dai kai ka kira da ka ce masa Dr. Jaki, To Bala ma ya kamata ka kira shi ka ce Bala Jaki, tunda Bala ɗin nan haka suke da dakta. Dan na san lokacin da dakta idan yayi tafiya ma, Bala ɗin nan shi yake hawa mumbarin dakta yayi tafsiri. Kaga idan dakta ya zama Dakta Jaki, sai ka ce Bala Jaki. Kai ma ya kai wannan zagin. Son zuciya tana so ta halakar da kai, son zuciya tana so ta mai da kai mutumin banza. Duk zagin da yawa malamin ka, malamin ubanka, duk hankalinka bai tashi ba. Amma yanzu ka fito da wani warin bakin ka kana cewa wai an zagi mahaifiyar Abul Fatai kaza kaza. Ina aka samu wannan a sunna? Ina aka samu kai munafurci a sunna? Ko baka ji lokacin da ya zagi malamin ka, ya zagi malamin ubanka ba? Baka ji lokacin ba? Baka ji lokacin da ya zage ka, ya zagi malamin? Ga bidiyo wallahi, ba lokacin da kaskanci ne ma mu kunna shi a wannan gurin, da na sa muku kun saurare shi wallahi. Wai ya fito yana wai an zagi mahaifiyan Abul Fatai, Abul kaza kaza kaza. Ina aka samu wannan a sunna? Shi da ya zo ya zagi malamin ka, ina aka samu wannan a musulunci? Malamin ka, malamin ubanka, ina aka samu wannan a musulunci? Mutane kun mai da son zuciya abin bautan ku. Saɓani hauka ne? Wai saɓani shi hauka ne? Ka bi son zuciya, kana ƙoƙarin mai da kanka zindiki, shawarage, son zuciya da gangan don kwaɗayin abin duniya da neman da gamsar da wasu, kana so ka mai da kanka zindiki. Wai an taɓa mahaifiyar Abul Fati. Yanzu kana da lokacin da zaka iya ba da kariya wa mahaifiyan Abul Fati, amma ba ka da lokacin da zaka iya kare malaminka, malamin ubanka. Ba ka da wannan lokacin. Ya yi iya shege, ya yi zagi da rashin mutunci wa malamin ubanka, malaminka, amma ba ka da wannan lokacin. Amma yanzu kana da lokacin da wai an taɓa wai mahaifiyan Abul Fati, wanda ba abin da ta yi wa musulunci in banda auren, in banda haifan ɗan banzan yaro da ta yi, ya zo yake halakar da jahilai a cikin ɗarikansu. In akwai wani abin da ta yi wa musulunci, shine haifan wannan ɗan banzan yaron da ya zamo virus wa al'ummar musulmai, ya zamo virus wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma kana ba da kariya wa mahaifiyan jaki, baka jin bugu. Amma malaminka ko oho, ya kira malaminka ɗan wuta, ya kira shi maƙiyin Annabi. Bayan fa ya mutu bai wuce da kwana 2 ba fa, bai wuce da kwana 2 ba fa, ya ce masa ɗan wuta, ya kira shi maƙiyin Annabi, ya ce duk wani abu da ya na tauhidin na banza ne. Amma yau wai an taɓa uwarsa, kana da mintunan da zaka iya bata kariya. Amma lokacin da ya zagi malaminka, ya zagi malamin ubanka, a wannan lokacin baka da wannan lokacin. Wannan wani irin shashanci ne? Wani irin shashanci da hauka da san zuciya ne kai ga wannan abin nan? Wallahi Allah ya gaskiya ce: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Allah ce ba ni labari, kaga wanda ya riki son zuciyarsa shine abin bautansa, kai ka isa ka zamanto masa abin dogaro? Ka isa ka zamanto da zaka iya dago shi akan wannan? Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi gisha faman yahdihi min ba'di afala tadhakkarun. Allah ce ba ni labarin wanda ya riki zuciyansa shine wato abin bautansa, sai Allah ya halakar da shi akan ilimi, Allah ya toshe jinsa, ya toshe ganinsa, ya toshe zuciyarsa. Allah ce wa zai shirye shi bayan Allah? Ibn Abbas ya ce alhawa ilahun ma'budun, ya ce son zuciya abin bauta ne wanda ake bauta masa. To ire-iren wa'annan virus ɗin a cikin al'umma sun ɗauki son zuciyarsu ita ce abin bautansu. Abin da Allah ya ringa gargaɗi wa annabawa: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Sai Allah ce fahkum bainan nas bil haqq. Sai Allah ce wala tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadid bima nasu yawm al hisab. Allah ce ya Dawudu, ya kai wannan Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ka zamanto khalifa mai maiwa a ban ƙasa. Sai Allah ce fahkum bainan nas bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Sai Allah ce wala tattabi'il hawa, kada ka bi san zuciya, fa yudillaka an sabilillah, balle ya batar da kai ga tafarkin Ubangiji, ya saka kauce a tafarkin Ubangiji. Haka Allah ya ce wa Annabi Musa, wato inna sa'ata la'atiyatun akhadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah ce wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawaka fatar. Allah ce kar fa ya kange ka game da lamarin tashin kiyama wanda bai imani da ita ba. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha Wattaba, ya bi san zuciyar shi, fatar da balle ka halaka. Wa Annabi Musa ba Allah ke faɗa wannan magana. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, wa Annabi Muhammad, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Allah ce thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan muka sanya ka akan wata shari'a, akan wani addini. Thumma ja'alnaka ala min al-amri, na daga addini. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min, Allah ya ce fattabi, ka bi wannan addinin, ka bi wannan hanya. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, Allah ce kar ka bi sarran jahilai, innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Yanzu duk wa'annan wanda kake kamawa, kake ƙoƙarin karkata a gurin kwala, an je gaba Allah ba abin da daga yan siyasan da yan bid'an da munafukan da suke zuga ka, a gaban Allah ba wani abin da za su wadatar da kai, ba za su kare ka da komai ba. In ka mutu, daga an je an turbuɗe ka kai ɗaya, wallahi daga kai sai wannan aikin ka. Amma lamarin sakarcin ka yana bani mamaki, lamarin shirmenka da haukanka yana ban mamaki wallahi. Wai yau wanda a wata rana wai yana jingina kansa dakta ya karantar da shi, wai kai ne zaka zo kana ba da kariya wai an taɓa mahaifiyar jaki baka jin bugu. Idan su Nuru sun yi wani, ai ba abin mamaki ba ne idan su Nuru sun yi, tunda su da arna ma sun shiga sun haɗa kai. Amma kai da kake tunanin wato mahaifinka ɗalibi ne na Dr. Idris, kai ma akwai ran da ka jingina kanka ka ce kai ɗalibinsa ne. Amma wai kai ne yau ka fito kake ba wa mahaifiyan jaki baka jin bugu, kake ba ta kariya wai an taɓa ta. Amma shi lokacin da wannan jaki baka jin bugu, a ran da malamin ka bai yi sati a ƙasa ba, ya fito ya masa zagin tsamen nama, duk wani walakance masa, lokacin kan kana nan, lokacin kan baka san me ke faruwa ba. Sai yanzu ne an taɓa ummi, ko yanzu an taɓa ummi ba a kyauta ba, a kama gurin da ake aka abin a sunna. Ka kawo mana gun da aka ce kai munafurci a sunna, ka kawo mana gun da aka ce kai zalunci a sunna. Alal aqalla da wannan lokacin da ka fito ka ce abin da kai wane baka kyauta ba, to yanzu ka fito sai ka ce, sai mu ce eh, lalle an samu balance. Amma lokacin matsiyaci ba kaman gawa kai ba, kaman gawa kai ba a kaman baka garin, malamin ka bai yi sati ba, malamin uban ka ya fito masa wannan walakanci, amma ka fito gum. Wato kai yanzu yan bidiya sun fi haiba a gurinka, ka fi jin tsoron su, ka fi ganin wato suna da wani tasiri a kanka akan mu ƴan uwanka Ahlus sunna wanda kake jingina kanka da abin nan. In kuma ɗarikan kake so, to ka fito ƙararraka abin nan, dama gidanku ce, kuma in ka koma cikin dama yar gado ce, baka yi laifi ba. To fito mana ka ce ɗarikan ka koma, ka fito kai tsaye ka ce da ba sai ka laɓe da irin wannan munafurcin da annamimancin ba. Wallahi wallahi mutumin nan yana bani mamaki. Ban san wata irin ƙwaƙwalwa, kidahuman ƙwaƙwalwa Allah ya masa ba. Ban san wani irin hauka da wannan. Ba za a ce yarinta ba, ba za a ce yarinta ba, ba yarinta ba ne take damunsa. Wallahi hauka ce take damunsa, hauka ne a cikin kwakwalwansa. In ba mahaukaci ba, alal aƙalla lokacin da ya taɓa malamin kan ne, ya taɓa mahaifin malamin kan nan, ko da ke na faɗa ba abin mamaki ba ne tunda kai ma ka yi wa malamin ka. Ko in an ce kai jikan rasul jarima ne, to kuma kai ɗan gidan Dakta Jaki ne. Sai na ce to kai ka kara da kuma kai ɗan gidan Bala Jaki ne, tunda wannan Bala ɗin shi wanda kace masa Dakta Jakin, wannan Bala ɗin ɗalibinsa ne. Da haka ka kara ka ce Bala Jaki. Da haka irin wannan iskancin da kake fitowa a ciki, da mun kau da kai yanzu, wala bara mun kau da kai ba. Yawwa, dan wasu za su ɗauka kamar ma addini kake abin, wasu za su ɗauka kamar gaskiya ne kake a kai. To wala ba za mu barka ba, ba za mu ƙyale ka ba. Yawwa, ba za mu ƙyale ka ba. Duk wani taurin kai da kake ji da hayaniya, mun fika. Yawwa, kawai wasu abubuwa ne suke sa muke dannewa mu aje su a gefe, amma mun duk wani zafin kai da zaka ji zaka yi, sai mun maka ninkin ba ninkin sa. Yawwa, sai mun maka ninkin ba ninkin sa. La yajhalan ala la yajhalan ahadan alaina fa najhala fawqa jahalal jahilina. Ahlamuna tazinu aljibala razanatan wa takaluna jinnan idza ma najhalu, idza ma naj'alu. Dan haka duk wani ƙuruciya ko wani hauka da zaka yi, muna sauraron ka, kuma wallahi mun daina barin ka. Don wasu ma suna ɗaukan kamar abin da kake zuwa da shi ɗin nan addini ne. To dole yanzu mu fara abin nan, duk da kai ɗin baka kai ba, kaskantacce ne, kaskantacce ne, ba kai a bata lokaci ba. To amma za mu yi dan al'umma da suke sauraron ka. Don ko mutum ɗaya ka zo ka ɓatar, ko mutum ɗaya ka ɓatar, to ka cutar da mu. Ko mutum ɗaya ne ya ɗauki dabbancinka, to lallai ka cutar da mu, ka cutar da mu.
Da haka wa'annan abubuwan da suke wa'annan mutum biyun munafurci ne kwanan nan. Nuru Maja da jikar asul jarima maras hankali shashashawawa, abin da suke wa'annan kwanakin munafurci ne da zalunci. Lokacin da duk suke zagin malamanmu kun yi shiru, kun yi shiru, ba wanda ya abin nan. Ko shi da mahaifinsa ya rasu, Sani Marisa da ya rasu, a cikin mako wanda ya fito yi magana akan mahaifinsa? Ba wani wanda ya fito yi magana akan mahaifinsa, babu. Sani Marisa ba wanda ya fito, saboda da lokacin ba wani malami da ya taba da ya mutu. Shi yasa galibi 99 wanda suka fito suka zagi Ummi, wala sun zage ta ne akan huce haushin abin da ya yi mana a wancan baya. To alal aqalla a wancan lokacin in ku ba munafukai ba azzalumai, a wancan lokacin me yasa ba ku kwabe shi ba? Wake namu su ne suka yi kuskure. Ko yanzu kun nuna Tijjaniya kun fi kusa da Tijjaniya? Ko yanzu kuna ga yan Tijjaniya kun fi kusa da su? Kun fi kusa da su? Kun fi kusa da Tijjaniya? Ita Ummi tana da galihu wanda ba abin da ta yi wa musulunci. Amma su wanda malaman nan wanda ko makiyinsu ne ya san sun bar turas wa musulunci, sun bar aiki wa musulunci, sun bar aiki wa musulunci. Wake su a zage su wannan normal ne, tunda su ba su da mutunci a gurinku, ba su da matsayi a gurinka, ba su da matsayi a gurinka. Amma Ummi tana da matsayi a gurinka. Ummi maman jaki baka jin bugu tana da matsayi a gurinka. Amma su Dr. Idris malaminka, malamin ubanka, bayi da matsayi a gurin. Malaminka, malamin ubanka bai da matsayin da zaka iya fitowa ka kare shi don wani dan bidi'a ya fito ya zage shi. Amma wannan uwar yan bidi'an tana da abin nan. To la wannan abin ba abin da zai kara maka sai kaskanci, wallahi. Wallahi kaskanci zai kara maka. In kana neman wata ɗaukaka ne da wannan, wala ba ɗaukaka da zaka samu. Kaskanci dulmiyar da kai zai kare wannan abin. Dan duk wani mai wanda ya san abin da yake yi, ya san mutuncin addinin shi, yanzu ba zai zo ɗauki addinin musulunci a wurinka ba. Ka ɗauki san zuciya da hauka da tabbanci, ka ɗauke shi a matsayin abin nan. Ha ba, ina za mu je? Ina za ka shiga da wannan tunanin? Kai ka sani ni ina cikin wanda a farkon lamarinka na baka uzuri. Kai ka sani, kai ka sani ina cikin wanda na nema maka uzuri a wannan lokacin da ka ringa wannan kwaba. Kuma ban janye wannan baka uzurin ba sai da na fahimci kai mutumin banza ne, ba alkhairi a tattare da kai. Amma duk wani uzuri da za a nema mutum, kai ka sani na nema maka shi. Amma sai da na fahimci kai kawai mutumin banza ne tukunna na abin nan akan ka. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka san me kake yi, ka san duk abin da kake ana rubutawa. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da kake yi zaka tsaya a gaban Allah, za a tambaye ka akan shi. In ka ba da kariya wa musulunci, Allah yana nan yana gani. A in ka haɗa kai da yan bidiya an cutar da addinin Allah, Allah yana nan yana gani. Kuma wallahi kaskanci tun a nan duniya wallahi sai ya same kafin aje can lahira. Wallahi tun a nan duniya wallahi sai ka kaskanta kafin aje can lahira. Da haka ni kiranka nake ka ji tsoron Allah. In kuma wani girman kai da hayaniya da kwaɗayi da neman duniya da gamsar da 'yan siyasa ka lura da kaga wannan shi ya fi maka, to ka ci gaba. A kowanne sun yi iskancin da ya fi naka kuma sun shafi. Ina wannan mutumin da Allah ya ba mu labarin shi a cikin suratul Araf, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. التي فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. Dan haka akwai wanda Allah ya ba su ilimin suka yi watsi da su, Allah tun a nan duniya ya kaskantar da su. To wallahi sai ka kaskanta sama da yin da kare yake kaskanta in ka ci gaba da tafiya akan wannan halin. Kuma mun daina barinka yanzu, duk wani kwaba idan kai sai mun zo mun haska ka a al'umma, sai mun zo maka tsindir a cikin al'umma. Duk wannan irin yare da iskancin da kake mun iya shi. Yau wasu abubuwa ne suke sa muke dannewa. Yawwa, wasu abubuwa dan abubuwan da muke karanta da kuma irshadi da malamanmu suke da kuma shawari da nasihu da muke samu da gurin na gaba da mu da malamanmu, wallahi shi yasa wani sa'in kake ga irin iskancin kan nan muke ƙyale ka akai shi. Amma wallahi yanzu duk wani abin da ka fito in dai zai taba musulunci, wallahi ba za mu barka ba. Wallahi za mu ajiye haukanka da jahilcinka da hayaninka gefe, za mu ajiye wannan, mu ɗauko wannan kwaban, wato mu yi raddi a kanta. Da haka yan uwa mu fahimci wa'annan yin da wato suke fuskantar abokan gaban mu ne.
Ba wani alkhairi tattare da su game da Ahlus Sunna. Wannan Nuru Maja na Kaduna, na Abuja, da kuma wannan jika Rasul Jarima, wallahi ba wani abu a zuciyarsu da Ahlus Sunna sai sharri. Su yanzu a gurin su wa'annan yan bid'an su suka fi musu, sun fi kusanci da yan bid'an nan sama da karan da suke musu ba sa mana. To mu je, kar ku mana kara, kar ku mana, ba ma bukatan karan ku. Amma dai wallahi ba za mu bari ku bata addinin musulunci ba, ba za mu bari ba. Allah ya rufa mana asiri. Da haka mun ko da yaushe mun faɗa muka ce ita wannan Ummi ba mu ce ku zage ta ba. Yawwa, in dole sai ka yi addu'a ka ce Allah ya ji kan musulmi. Idan musulma ce ta shiga, in ba musulma ce ba ta shiga ba. Yawwa, kamar yadda na faɗa, in dai ta mutu da ire-iren wannan aqidan Tijjaniyan, to bai ma halatta ka mata addu'a ba. In ta mutu Salatul Fati daidai yake da Qur'ani ko yafi Qur'ani, Salatul Fati yafi salatin Annabi, ana neman agajin waliyai, daidai ne ka kira Tijjani, kamar yadda ya ce idza masaka zamanu yawman bi dhainihi fanadi ayat Tijjani ya wahid al-asr. Ta yadda da kiran Tijjani a lokacin musibu da irin wa'annan abubuwan su na shirka, in ta yadda da ita kai tsaye ba musulma ba ne. Yawwa, bai halatta ka nema mata gafara ba. Shi yasa malaman lajina suka ce bai halatta ka bi dan Tijjaniya mai wannan aqidan sallah ba. An tada sallah, mai dan Tijjaniya mai wannan aqidan, ka san yana da wannan aqidan, to bai halatta ka bi shi sallah ba. Bai halatta ku riƙe shi limami a masallacin ku ba. Kai bin ba ce bai halatta ka ci yankan dan Tijjaniya ba su biya da arni. Da haka idan ta mutu tana da irin wannan aqidin, kai tsaye kar ka mata addu'a. In kuma lamarin ta yanzu yana duhu, ba mu sani ba, ta yi imani da waɗannan abubuwan ko ba ta yi ba, aqidan su iri ɗaya ne ko ba waɗannan, sai mu ce Allah ya ji kan musulmi. Kai addu'an ka a dunkule. In ta shiga, musulma ce ta shiga, ba musulma ne ba ta shiga ba. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu daga sharrin su. Ya Allah, duk wani sharri da suke nufin mu da su, Allah ka mayar musu. Allah ka raba mu da munafurci, ka raba mu da zalunci. Ya Allah, ka sa duk sabanin da muke da mutum mu iya masa wato adalci. Ya Allah, kar ka sa dan wani saɓani da muke yi da wani wato masa zalunci. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.